Ku dakata haka, ni ne na ci zaɓe, inji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Ya yi waɗannan kalamai ne bayan an bayyana cewa abokin karawarsa Joe Biden ya ɗara shi da tazara mai yawa, kusan tazarar miliyan 5. Bayan tsawon lokaci da aka ɗauka ana jiran a faɗi sakamakon zaɓe, bayan sanarwa ta zo cewa abokin karawar Donald Trump, Joe Biden, shi ne ya yi nasara a wannan zaɓe. Donald Trump ya rufe ido da toka, ya bayyana cewa sam bai yadda ba, ya nace akan cewa har yanzu shi ne shugaba kuma ba zai fita daga cikin White House ba. Tabbas Donald Trump yana cikin tashin hankali, domin duk wanda ya duba hotonsa a nan ya san cewa yana cikin damuwa mai girma. Har zuwa yanzu kuma wacce a wuyanta ne alhakin bayyana hukuncin zaɓe ya rataya ba ta ce komai ba, ta ƙi bayyana waye shugaba har ya zuwa yanzu. Yin shirunta ya ƙara sanya mutane a halin kokwanto, wanda hakan ya ƙara jefa tsoro a cikin zuciyar masoyan Joe Biden, ya ƙara ƙarfin gwiwa a zuciyar Donald Trump. Har ma hakan ta kai ministan harkokin waje na Donald Trump ya je gidan talabijin ɗin Amurka yana mai bayyana cewa har yanzu suna da ƙarfin gwiwa cewa su ne suka ci zaɓe. Ya bayyana cewa za a samu canji saɓanin yadda mutane suke zato. Sai dai a ɓangare ɗaya kuma Joe Biden ya gama shiryawa tsaf domin shigewa White House, tare da cewa yana ƙorafi akan jinkirin da aka samu na sanar da wanda ya kasancewarsa shugaba har zuwa yanzu.